Tsawon lokaci na tattaunawa tsakanin ɓangarori guda biyu da kuma cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da Algeria, a yau an ƙaddamar da fara haƙo mai a ƙasar Nijar a haɗin gwiwar tsakanin Nijar da Algeria a arewacin ƙasar a yankin Kafra. A ranar Alhamis 13 ga watan 8 shekarar 2026, Firaministan Nijar Ali Lamin Mohammed Zani ya tarbi Firaministan ƙasar Algeria CP a wani yunƙuri na ƙasashen guda biyu na fara aiki a hukumance gadan-gadan tsakanin ƙasashen guda biyu, babban aikin da zai samar da ci gaba tsakankanin su har ma da ƙarin kuɗaɗen shiga wanda ƙasashen guda biyu za su yi amfani da shi. Kafin mu shiga cikin batunmu na yadda aikin ya kasance a ranar yau dai, kamar yadda muke gani, Firaministan Algeria ya sauka a arewacin ƙasar Nijar, ko mu ce jihar Agadez, a yankin Kafra, inda gadan-gadan aka fara aiki na wato aka ƙaddamar da aiki na fara gino aikin samar da rijiyar mai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda ƙasar Algeria ta yi bincike a haɗin gwiwar su na Sonidep na tsawon lokaci. Wannan babban abin farin ciki ne yadda ƙasashen guda biyu suka samu matsaya da kuma ƙaddamar da aikin a hukumance tsakankaninsu. Taro ne na musamman aka yi shi tsakanin ɓangarorin guda biyu, musamman ma manyan hukumomi ko jagorori na ƙasar, musamman masu hannu da tsaki akan batu ko ɓangaren da ya shahi mai na ƙasashen guda biyu, wato ƙasar Nijar Sonidep da kuma ƙasar Algeria wato Sonatrach, wanda shine babban kamfani na ƙasar Algeria wanda yake keɓantar al'amari na mai da gas a cikin ƙasar gabaki ɗaya, kuma wanda shine yake ƙoƙarin bunƙasa aikin shi daga ƙasar Algeria zuwa ƙasashen Afirka, musamman ma maƙotan ƙasashe. A hukumance, Firaministan Nijar ya yi lale marhaban da zawa ko babbar ziyara da kuma zuwa da ƙaddamar da wannan aikin a hukumance da shugaban gwamnatin na ƙasar ta Algeria da kuma yanda ya zo da babbar tawaga wanda suke da ƙwarewa ta kolin ƙarshe a batun da ya shahi mai ko ilimin mai a cikin ƙasar Algeria. Firaministan Nijar ya yi jawabi cikin hikima da ƙwarewa inda ya bayyana farin cikin shi da fatan wannan aikin zai kawo babban ci gaba tsakanin ƙasar Nijar da maƙociyarta ko aminiyarta, da fatan kuma ma'aikatan da aka ba ma ragama ko amanar wannan aiki za su jagorance shi gadan-gadan kamar yadda aka tsara. Daga bisani kuma shi ma ministan, wato firaministan ƙasar ta Algeria CP, ya bayyana farin cikin shi da yadda aka gayyace shi da kuma yadda aka samu matsaya kai tsaye bayan tattaunawa na tsawon lokaci tsakanin ƙasashen guda biyu. Wannan muhimmin aiki ne wanda za a ɗauki tsawon lokaci ana yi, amma kuma sakamakon da za a samu shine babban abin da har izuwa yanzu ba ƙiyasta ba, kuma babu wani wanda zai ci maka adadin abin da za a samu gadan-gadan ko a hukumance, sai dai kamar yadda masu misali suka ƙiyasta. Wato shi kan shi firaministan ƙasar Algeria ya bayyana farin cikin shi da kuma fatan cewa duk abubuwan da ake tsammanin cimma a wannan aiki, wato amana za ta yi aikin ta, za a yi aiki yadda ya kamata domin a ga an samu babban nasara da albarka a cikin wannan abu, kuma ya kasance duk ɓangarorin guda biyu sun samu albarka, sun yi farin ciki da yanda za a ƙaddamar da abin da kuma abin da za a samu a hukumance a wannan aiki da aka ƙaddamar karo na farko tsakanin ƙasashen guda biyu, da fatan cimma babban nasara a wannan aikin. So daga cikin muhimman abubuwa wanda ya kamata mu fahimta a cikin wannan alaƙa ko kuma wannan shirye-shiryen fara aikin da ƙasashen guda biyu suke, ya kamata mu gane cewa Kafra ba wai Agadem ake nihi ba. Ita kanta Kafra wani yanki ne na daban wanda aka gano yana ɗauke da tarin mai a ƙarƙashin ƙasa mai adadi, wato mai matuƙar yawa, wanda ƙasashen guda biyu suka kulle yarjejeniya tun shekaru da dama da suka gabata, wanda dai aikin bai samu faruwa ba tun shekaru na 2015 sai zuwa wannan lokaci, wato sama da shekara 10. A taƙaice dai za mu iya cewa wannan aiki ne wanda ya samo asali gadan-gadan tun shekaru sama da 10 da suka gabata, kuma akwai muhimman ababe wanda ya kamata mu ɗan tattauna domin mu nema kanmu ƙarin haske akan wannan abu. Kamar yadda dai bayanai suka zo, wato idan muka faro daga tushe, a ranar yau 13 ga watan Agustan shekarar 2026, firaministocin ƙasar Nijar da Algeria suka zo suka ƙaddamar da aikin a hukumance. Sai dai abin da ya kamata mu gane cewa wato Kafra tana arewacin ƙasar Nijar a yankin Agadez, kuma wato tana daga cikin muhimman wurare wanda ake takama da su a ƙasar Nijar da gabaki ɗaya, musamman arewacin ƙasar. Wannan wuri yana da nisan kimanin kilomita 85 daga ƙasar Algeria, ko kuma ce daga bakin iyakar Nijar da Algeria. Haka zalika yana da kusan nisan kilomita wato 700 daga garin Agadez, ko kuma mu ce daga jihar Agadez. Haka zalika yana da kimanin nisan kilomita 500 daga Arlit. Wato wurin dai a cikin tsutsurar daji yake, kuma wuri ne wanda yake da muhimmanci a cikin ƙasar Nijar. Wato ana shirin ko kuma ana hasashen cewa wannan zurfin rijiyar da ake ƙoƙarin haƙowa, wato za a yi gina na musamman a ƙarƙashin ƙasa wanda yake da kimanin mitar 3,900 a ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda aka bayyana shine adadin zurfin da ake tsammani za a yi domin a cimma ko kuma a fara isko mai a wannan aiki da ake shirye-shiryen yi. Abin da ya kamata mu gane cewa wato lamarin da yake da muhimmanci a cikin wannan abu, shi dai aikin wannan na Kafra.
Ya samo asali ne ta ranar 4 ga watan Agusta 2020, wato 2015, wanda gwamnatin da take jagoranci musamman ma a lokacin, ko kuma mu ce tsohuwar gwamnati ta Isu Muhammad, wanda su ne suka fara shirye-shirye da kamfanin Sifex na reshen Sonitrac. Wato shi ma kamfanin na wato Sifex kamfani ne wanda na ƙasar Algeria, ko kuma mu ce reshe ne daga kamfanin Sonitrac wanda ya ƙaurin suna a ƙasar Algeria wajen samar da mai ko kuma ababen da ake amfani da su a cikin ƙasar. Muna bayani ne a taƙaice domin kada labarin ya tsawo sosai. Daga baya-bayan nan kuma yarjejeniya an sabunta ta ko kuma an gyara ta, an yi mata kwaskwarima a ranar 4 ga watan Fabrairu na shekarar 2022 kamar yadda aka bayyana, domin tantancewa ko kuma a ƙara ƙarfafa ta da kuma yadda za ta yi ma kowane ɓangare daɗi, kuma hakan ta kasance. Saboda haka wato ana kallon tarihi a haka. Idan za mu diba a taƙaice, tun shekarar 2005 aka fara bincike na mai a wannan yanki. Daga bisani kuma wato CFF tsakanin Nijar da wato CFEX, ko kuma mu ce reshen Sonitrac, su ne suka jagoranci aikin a shekarar 2015. Haka zalika aka ci gaba da bincike da abubuwan da suka dace har zuwa shekarar 2019. Daga bisani kuma aka gano cewa wurin yana ɗauke da arziki na mai a shekarar 2019. An sabunta yarjejeniya a shekarar 2022. Daga bisani kuma aka kaddamar da aikin a hukumance a wannan shekarar ta 2026, wato sama da shekaru 10 aka kasance da ya kasance da samar ko kuma ganowa cewa wannan wuri yana ɗauke da mai kamar yadda aka bayyana. Wato muhimmin abu wanda ya kamata mu kasance shi mu gane a wannan tattaunawa ko wannan yarjejeniya shine wannan aiki yana da matuƙar muhimmanci, inda aka bayyana cewa ko hasashen cewa akwai mai wato kimanin barrel miliyan 168 a wannan wuri, inda ake tsammani ko ake hasashen cewa za a samu a wannan wuri a bincike na ƙarshe da aka yi tsakankani. Zai iya kasancewa fiye da haka ko kuma ƙasa da haka, wato bincike ne ko kuma hasashe. A abubuwan da ake tsammani kuma, kamar yadda Sonitrac ta ce, a binciken ya nuna cewa kusan wato barrel miliyan 100, wato miliyan 400 za a iya samu a wannan wuri a bincike wato wanda ta yi na kwana-kwanan nan. Wato dai akwai hasashe ko bincike dai na musamman wanda suka yi a ɓangare daban-daban, wanda dai duk a taƙaice za mu iya cewa wuri ne mai ɗauke da tarin mai wanda kuma zai amfani Nijar fiye da yanda masu zato suke tsammani. Idan muka diba kuma wani ɓangare na musamman akan abin da yarjejeniya ta kasance, kamar yadda yarjejeniyar 2015 zuwa 2022 ta kasance, duk da ba a bayyana takamaiman kaso ko percentage wanda ɓangarorin guda biyu za su iya samu ba a wannan yarjejeniya zuwa yanzu. Amma dai an bayyana cewa Nijar ita ce mai wuƙa da nama, ita ce mai arziki, inda ta damƙa ragamar na bincike a wani sashe na wato yankin Kafra ga shi kamfanin na ƙasar ta Algeria mai suna wato Sonitrac akan yi bincike da kuma gano abun da ake nema a gano. Daga bisani kuma za a zamna tsakanin hukumomin na ƙasashen guda biyu domin tantancewa, wanda kuma hakan ya kasance. Wannan shine babban abin da kamfanin na Sonitrac ya yi a wannan fanni. Baya da kuɗaɗen shiga, menene Nijar za ta samu albarkacin wannan aiki da aka Tambayar ka ta kasance haka, to ga amsar ka. An bayyana cewa a wannan yarjejeniya da aka kulla tsakanin Nijar da ƙasar Algeria akwai batutuwa daban-daban musamman akan a matakin farko shine fasaha da ƙwarewa. Nijar za ta ware wasu ɗalibai wanda za ko kuma za su zamanto wasu ƙwararru albarkacin wannan aiki wanda za a yi, wanda ƙasar Nijar take da burin ya kasance. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ko kafin kammala wannan aikin, akwai wata tawaga ta musamman daga cikin ƙasar ta Nijar wadda ta samu ƙwarewa wadda za ta iya jagorantar bincike har daga binciken haƙo, daga binciken inda yake da mai. Haka zalika ƙarin bincike da albarkatun mai a lokaci kaɗan. Tawagar ita za ta ringa jagorantar duk wasu ayyuka ko sababbin da aka bayyana sama da 40 a kwanakin da suka gabata, wanda suna ajiye, ana fatan ɗaliban su za su jagoranci aikin nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Wato wannan babban aiki ne ko kuma babban riba ce daga cikin wannan aiki. Za mu iya cewa dai za ta samu yana da yawa a wannan mataki da kuma kazalika kamfanin Sonidep zai zamanto ɗaya daga cikin manyan kamfanoni a ƙasashen Afirka wanda suke da ƙwarewa ta hanyar haƙo mai da rarraba shi ta yadda ya dace da kuma jagorantar aikin kai tsaye ba tare da dogaro da kowa ba. Wanda wannan shine babban gurin da gwamnatin CNSP take da shi na ganin cewa ta cimma shi a wannan aiki wanda aka kulle yarjejeniya tsakanin su da ɓangarori guda biyu. Baya da haka, manuniya ce wadda ta ƙara fayyace ma duniya irin albarkatun da Nijar take da shi da kuma ikirarin da ƙasar take da shi kan cewa a halin yanzu ita take da takamaiman iko na yin hulɗa ko alaƙa da duk ƙasashen da take ga sun dace da yarjejeniya ko tsarinta.
Wannan aiki ne wanda aka bayyana wannan kalma wanda ake faɗi da cewa cikakken inci ƙasar take da shi, a aikace an bayyana shi a halin yanzu. Duk da cewa wannan aiki yana da buƙatar daga injiniyoyi, technicien, opérateur, mécanicien, safety, personnel da sauran ababe, amma duk Nijar tana da ƙwarin gwiwar cewa za ta samu duk wannan jajirtattun ma'aikata a wannan aiki da ake shirin farawa ko da aka ƙaddamar a wannan lokaci kafin kammala shi. A taƙaice dai ba a bayyana takamaiman lokacin da za a iya kammala wannan aiki ba, wato adadin lokacin da zai ɗauka kafin a kammala shi. Amma dai ɓangarorin guda biyu suna da ƙwarin gwiwar cewa wannan aikin zai kammalu cikin gaugawa kuma za a ida shi cikin nasara da dace. Baya da haka kuma, ita ma ƙasar Algeria tana fatan kamfanin ta na Sonatrach zai zamanto ɗaya daga cikin manyan kamfanoni mai ayyuka a cikin ƙasashe daban-daban a cikin ƙasashen Afirka, wanda wannan shine babbar ribar da yake fatan samu a wannan aiki na farko da ya fara a wajen ƙasar. Saboda haka kowane ɓangare na da tashi buƙatar, kuma da alamu duk ɓangarorin guda biyu buƙata ce suke da ita wadda ba wai zai kasance tana da wuyar cimmawa ba, buƙatu ne wanda cikin sauƙi za a iya cimma su. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da yake wakana da kuma abubuwan da ya kamata mu sani a wannan aiki da aka ƙaddamar a ranar yau. Idan har akwai wani abu wanda ba ku fahimta ba a wannan yarjejeniya ko akan abubuwan da muka karanto muku, idan kuma mun yi kuskure, za ku iya gyara mana a cikin commentaire. Idan kuma tambaya kuke da ita, ita ma ƙofa a buɗe take, a shirye muke mu amsa tambayoyi duk wanda kuka yi mana insha Allahu.